Kan dukkan ayyukan zuciya da muka ambata a sati da ya gabata. Duk wani aiki na zuciya kansa shine son Allah. Me dalili? Saboda idan aka ce yau mutum babu kai, zai rayu? Ba zai rayu ba. Saboda haka duk ayyukan zuciya na ikhlasi, taqwa, tawakkali da makamantansu, matuƙar dan adam baya son Allah, to ba za su tabbata cikin zuciyarsa ba. To haka waɗannan duk ayyuka da ke kai ɗan adam aljanna, asalin kansu ya ce shine son Allah. Fuka-fukinsu guda biyu, na farko alkhawfu, shine tsoron azaba. Na biyun kuma shine arraja, ƙaunar rahamar Allah. Kan son Allah, fuka-fukin dama ƙaunar rahamar Allah, arraja kenan. Fuka-fukin hagu kuma tsoron azabar Allah. Don haka lokacin da ɗan adam ya ce ya samu son Allah, ya zama ko mutum ne mai ƙaunar aljanna da tsira gobe kiyama, mai tsoron azaba da halaka gobe kiyama, ya ce to da ikon Allah ya samu kai, ya samu fuka-fuki, saboda ya tashi da zuwa ga aljanna. Baya ga wannan gaba na biyu, sifatun yuhibbullahu ta'ala ahalaha, siffofi da Allah yake son ma'abota wannan siffofi din. Qur'ani da Allah ya saukar mana ba ya saukar mana kawai don mu karanta ne mu ji shi kaman shafa labari shuni ba. Allah ya karanta ne don masu hankali su riƙa tadabburi, suna jujjuya ayoyin da Allah yake magana a Qur'ani. Afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha? Allah ya ce mutane ba za su riƙa jujjuya maganar da yake musu a Qur'ani ba, ko a cikin zukatansu akwai kwaɗuna da aka kulle zuciyar ne? Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Mutane ba za su riƙa jujjuya Qur'ani ba, inda Qur'ani ya zo daga wajen wani ne ba Allah ba, da sun samu saɓani da yawa a cikinsa. Don haka Qur'ani an saukar da shi ne don ya zama waraka wa abin da ke damun mu. Mu karanta shi, mu duba waɗanne jama'a Allah yake so mu yi koyi da ayyukansu, waɗanne jama'a ne Allah yake ƙin su, yake fushi da su, mu yi ƙoƙarin nisantansu. Abin da zai baka al'ajabi ya nuna mana muhimmancin Allah yana fifita zuciyarmu da ingancinta fiye da ibadun da muke yi a zahiri. Ka duba yadda Allah ya nuna cewa daga cikin siffofin masu imani a Ƙur'ani, duk inda Allah ya kira yana kiran sallah, amma duk Ƙur'ani babu inda Allah ya ce inna Allah yuhibbul musallina. Allah duk Ƙur'ani babu inda ya ce yana son masu sallah. Ka duba matsayin azumi da falalarsa, amma babu inda Allah ya ce inna Allah yuhibbus sa'imina. Ka duba matsayin aikin hajji da matsayinsa, duk Ƙur'ani babu inda Allah ya kira kai tsaye ce inna Allah yuhibbul hujjaj. Haka ka duba matsayin zakka da makamantansu da falala da ke cikinta, amma da haka babu inda Allah ya ce inna Allah yuhibbul muzakkina. Haka qiyamul laili, babu inda Allah ya ce yana son waɗanda suke qiyamul laili. Ka duba duk waɗannan ayyuka na zahiri, Allah bai kira masu irin wannan ayyuka yake so ba. Duk jama'ar da Allah ya kira yana son su a Qur'ani, za ka ga babban abin da yasa Allah yake son su shine suna da ayyuka na zukata. Siffofin bayan Allah na ƙwarai na zuciya sun yi ƙoƙarin gyarawa, shi yasa Allah yake son su. Amma waɗanda suka tsaya sallah kaɗai, Allah bai bayyana cewa yana son masu sallah ba. Me dalili? Ba aibata matsayin sallah ba, sai dai sallar da zuciyar mutum ba ta da inganci ba ta da amfani. Ba aibata azumi ba, amma azumin da aka yi matuƙar zuciyar ba a gyara ta ba da amfani. Ba aibata zakka ko aikin hajji ba, amma dai duka ba su da amfani matuƙar zuciyar nan babu ayyuka na ƙwarai irin na bayan Allah da muka ambata a cikin jerin gwanan ayyukan zuciya. Dalilin wannan Allah bai ce yana son su ba. Sai duk inda Allah ya kira mutanen da yake so, za ka ga aikin da suka yi, babban aikin shine ingancin zuciyarsu. Daga cikin mafi girman abin da ke sa zuciya ta zama mai inganci shine son Allah fiye da son komai a duniya, yin soyayya don Allah da yin ƙiyayya don Allah. Daga cikin siffofin bayan da Allah ya ce yana so, ni da ku murka kira ɗaya bayan ɗaya kuna ƙirga su. A cikin Bakara Allah ya ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinina. Ku yi ihsani, lalle Allah yana son masu ihsani. Ihsani aikin zuciya ne. Ku yi ihsani, Allah yana son masu ihsani. Hadisi a Muslim, fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata a gare shi ya bayyana mana ƙarara menene ma'anan ihsani, shine an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsani shine ka bauta wa Allah kamar kana ganin Allah. Duk inda ka tsaya za ka yi ibada, a tsakiyar dare ne, a ɗaki ne mai duhu, kai kaɗai ne, azumi kake yi, a sadaka za ka yi, duk inda kake ka riƙa bautan Allah ka annaka tarahu, kamar kana ganin Allah. Kai ka ce kai kana ganin sa.
Wannan shine mafi girman matsayin ihsani. Sai ce fa in lam takun tarahu, in ba za ka bauta Allah kamar kana ganin san ba, fa innahu yaraka, to ka gamsar da kanka duk abin da kake Allah yana ganin ka. Kaga matakin farko shine ka bauta Allah kaman kana ganin sa, ba a kuma ce ka sawwara Allah idon ka ba, sai dai duk abin da kake ka kaddara kawai lalle kana ganin Allah. Me dalili? Saboda babu inda zaka je ka buye wa Allah. In ba za ka iya haka ba, to duk abin da zan yi a duniya, za ka yi a duniya, to mu tabbatar Allah yana ganin mu. Idan ɗan adam zai shiga ɗaki ya sabi Allah, duk duniya ba mai ganin sa. Allah yana ganin sa ko ba ganin sa? Iya ganin sa. To sai ka bar sabon Allah, wannan shine ihsani. Duk abin da za ka yi a cikin jama'a da a gefe, to matsayi ɗaya da ka shine kana bautawa Allah kamar kana ganin sa. In baka ganin sa, kana da yaƙinin Allah yana ganin ka. Wannan shine ihsani. Daga cikin mafi sauƙin siffata ihsani shine duk wanda ya maka alkhairi, musulmi dan uwanka, to yi tunanin yaya za a yi ka saka mar da alkhairi da ya fi irin wanda ya maka. Idan musulmi ya maka sharri, yi tunanin yaya za a yi ka saka masa da alkhairi ba da irin sharrin da ya maka ba. To wannan shine ihsani. Zai yi dan adam ya samu ihsani bai da zuciya mai inganci? Ba zai yi ba. In mutum ya maka alkhairi, ka masa alkhairin da ya fi irin wanda ya maka. Qur'ani haka ya ja hankalinmu, ya ce wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Ko sallama mutum ya maka, to kamar da mafi alkhairin wanda ya maka ko kamar masa. Misali, musulmi ya ce maka assalamu alaikum, in kamar ihsani sai ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullah, sai ka ƙara wa rahmatullah. In ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka ƙara masa wa alaikumus salam wa rahmatullahi zuwa wa barakatuhu. Kaga sallamar da ya kai kana ƙari a kanta. Idan ya kai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai ka masa ƙarin ihsanin ko da murmushi ne. Shine wa idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. To kaddara ya maka sallama zuwa ƙarshe yayi murmushi, sai kai gaggawan miƙa mar hannu don yin musafa. Wannan shine ihsani. Duk alkhairi ya tunanin yaya za a yi wanda ya mun alkhairi in saka mar da alkhairin da ya fi wanda ya mini. Idan mahaifina ya mun alkhairi, yaya za a yi a rayuwa Allah ya bani ikon na mar alkhairin da ya fi wanda ya mini? Idan mahaifiyata ta mun alkhairi, shin zai yi na mata alkhairin da ya fi wanda ta min? To ta ya za a yi na saka mata? Idan malami na ya mun alkhairi, ya za a yi na masa alkhairi da ya fi wanda shi ya mini? Idan ɗalibi na ya mun alkhairi, ya za a yi na saka mar da abun da ya fi wannan alkhairi? Ya zama in kai na da zuciya mai inganci da isa ne, duk wanda ya maka alkhairi ɗaya duniya, tunaninka yaya za a yi gabaninka bar duniya ka masa alkhairin da ya fi wani irin wanda shi ya maka. Wannan shine ihsani. Ihsani gaba na biyu shine idan musulmi kaddare maka sharri ko ya cutar da kai, to ihsani yaya za a yi ka masa alkhairi maimakon mai sharri. Shi yasa Qur'ani ya ce wala tastawil hasana wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan. Kaga ihsani. Sai ya ce fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Allah ya ce mai kyau da mai muni ba sa daidaituwa. Idan aka maka mai muni, to saka da mai kyau a gurbin mai muni din. Sai zama wanda tsakaninka da shi akwai gaba ya kai matakin da zai iya kwaɓe riga don kare ka. Sai Allah ya ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru. Babu mai kaiwa matsayin ihsani sai mai haƙuri. Haƙuri aikin menene? Aikin zuciya ne. Sai ce kuma wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Ba mai kaiwa matakin ihsani sai wanda yake mai rabo, wanda yake mai girma. Kaga mutane na farko da Allah yake sai ya ce yana son muhsinun, masu yin ihsani. Ibrahim bin Adham alaihi rahmatullah, wata ran tafiya ya fito yake yi da yana tafiya, babban malami ne. Sai wani mutum ya tare shi da kare. Shi mutumin da kare yake tafiya, sai ya kalli gefen gemun Ibrahim bin Adham, sai ce Ibrahim bin Adham, da gemunka da bindin kare na wanne fi daraja? Ibrahim bin Adham sai ya tsaya ya ce idan na bi Allah ya kai ni aljanna, gemuna ya fi bindin karenka daraja. Idan na saba wa Allah ya kai ni wuta, bindin karenka ya fi gemuna daraja. Dalilin wannan kalma wannan mutumin ya musulunta. Me dalili? Kaga sharri ya sai saka da alkhairi. Yana kwatanta gemunsa da bindin kare, amma sai ya ce idan na bi Allah na je aljanna, gemun ya fi bindin karen, dan gemun ya je aljanna. In na saba Allah na je wuta, bindin karen ya fi gemu. Me dalili? Don Allah bai ce zai kai kare wuta ba, duk da yadda ya aibata shi a cikin Qur'ani. Amma wanda ya shiga wuta kuma da gemun su zai je wuta in ya saba wa Allah. Isa alaihi salam wa'azi ya wasu mutane, yana kammala wa'azi yana juya suka ce la'anaka Allahu, Allah ya tsine maka.
Sai ya ce kaffara Allahu amwalakum, Allah ya kare dukiyoyinku. Qatalaka Allahu, Allah ya la'ance ka. Ya ce Allah ya kara muku imani. Aka ce Isa mutane suna tsine ma annabi Isa kana musu addu'a, ya ce kowa yana kyauta da abin da ke hannunsa ne. Su sharri ne da tsiya ta yi katutu a hannunsu suke ba ni, kuma alkhairi Allah ya bani yasa nake ba su. Me dalili? Ya ce ni alkhairi Allah ya bani. Na farko jama'ar da Allah yake so, ya ce yana son mutane masu ihsani. Shine duk wanda ya maka alkhairi kar ka sha kamar da sharri, yi ƙoƙarin tuna gabanin ka bar duniya wani alkhairi za ka mar da yafi wanda ya maka. Idan musulmi ya ma sharri, yayi za a yi ka masa alkhairi a gurbin wannan sharrin da ya maka? Na biyu daga cikin siffar bayin da Allah ya bayyana mana a cikin Qur'ani cewa Allah yana son su. Allah ya bayyana mana karara bayan ya ce yana son masu ihsani, sai ya ce yana son su wanne? Na'am. Inna Allah yuhibbu tawwabina, na biyu wa yuhibbul mutatahhirina, duka wannan a cikin sura ɗaya a Bakara. Na biyu Allah ya ce yana son jama'ar da suke tuba. Tuba aikin menene? Aikin zuciya ne. Shi yasa manzon Allah ya ce annadamu taubatun. Hadisi a cikin sahiha ya ce yin nadama akan zunubin da kai ma tuba ne. Da me ake nadama? Da zuciya ake nadama. Tuba aiki ne na zuciya. To duk mutumin da ke tuba daga zunubin da Allah ya wa Allah, Allah yana son sa. Hadisi a Muslim, Allah ya ce, annabi ya ce, law lam tuznibu la dhahaba Allahu bikum wa la ja'a biqaumin yadhnibun fayastaghfiru Allah azza wa jalla fayaghfir lahum. Yace ba dan dai kuna yin zunubi ku nemi gafara Allah ba, da Allah ya dirka ke ku ya kawo jama'ar da za su zo duniya su saba wa Allah su nemi Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu. So jama'ar da ke tuba da zuciyarsu suke komawa zuwa ga Allah idan sun yi wa Allah zunubi, to Allah yana son su. Mu duba yadda Allah ya bayyana mana yadda yake son jama'ar da suke tuba a rayuwarsu a cikin Qur'ani. Inna Allaha yuhibbu tawwabina. Bai face yana son wanda ba su yi zunubi ba, ba zai yi ba kai zunubi ba, sai ce yana son jama'ar da suke tuba. Mun san sharuɗan tuba. Na farko, ka yi da ikhlasi don Allah. Na biyu, ka ɗaura niyyar ba za ka koma zuwa ga sabon Allah ba. Na uku, ka yi nadama kan zunubin da ka yi. Na huɗu kuma, ka daina sabon Allah take daga kasan sabon Allah ne. Na biyar, ka tuba gabanin ranka ya zo gargara ko ya zo makoshi. Na shida, ka tuba gabanin rana ta fito tunda take faɗuwa ta yamma kenan. Na bakwai, akwai haƙƙin wani, ka mayar masa da haƙƙinsa. Wanda ya cika wannan guda bakwai ya cika sharuɗan tuba, to Allah yana son sa. Jama'ar da suke tuba Allah yana son su. A koda yaushe idan zaka tuba zuwa ga Allah, kar ka duba kankantan zunubi. Manzon Allah ya ce duba girman wanda ka sabawa. Idan ka mai yiwa kawai sabon Allah ya gani ko tsireci, kada ka ce a tsireci ne kawai. A'a, duba girman Allah da babu kai ya kawo ka, ni da babu ni ya kawo ni, iyayena da babu su Allah ya kawo su. Kar ka duba kankantan zunubi, duba girman wanda ka sabawa. Don haka jama'ar da suke tuba Allah yana son su. Yanzu ka kaddara kullum ka kwanta za ka bi ayyukanka tun daga sallan asuba har zuwa kwanciya, ka duba zunuban da kai wa Allah, ka duba ya za a yi Allah ya gafarta maka, ya za a yi ka tuba. To jama'ar da ke wannan Allah yana gafarta musu. Akwai musulmin da yau zai iya kwana uku bai taba zama rana ɗaya ya waiwaya waɗannan kwanaki uku da ya a baya ba, bai taba zama ya waiwaya zuwa ga awa 72 da ya duba me wa Allah na zunubi balle ya tuba. Ta ya za Allah ya so shi? Ta yaya za a yi mutum ya zauna bai tuna ma ya saba Allah balle nemi Allah ya gafarta masa kuma Allah ya so shi? Ba zai yi ba. Jama'ar da Allah yake su ne jama'ar da suke tuba zuwa gare shi. Na uku, wa yuhibbul mutatahhirina, Allah yana son mutanen da ke tsarkaka. Tsarkaka na farko shine tsarkin zuciya. Duk tsarkin jiki idan babu tsarkin zuciya Allah baya son mutum. Ko da mutum a cikin kogi yake kwana yake wuni, matuƙar bai tsarkake zuciyarsa ba Allah baya son sa.